Ku danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Micina da nata ɗaya ne, babu wanda ya dace ya auri ya zaɓaɓɓen gwamnan Katsina sai ni. Sunana Hon Bashir Abba Fakwas Riba, ni haziƙin ɗan siyasa ne daga jihar Kebbi, kuma na kamu da son ɗiyar sabon gwamnan Katsina. Yanzu har ta kai siyasa ta tsaya cak saboda irin son da ya mamaye min zuciya, ko abinci bana ci saboda rashin samun ganinta. Lallai hakika ina matuƙar son 'yar gidan wannan sabon gwamna na jihar Katsina. Ina roƙon Allah da ya haɗa mu aure tare da ita, wallahi ina son ta ƙwarai da gaske. Idan dai har ta kasance matata, burika na da dama za su cika, kuma zan kasance cikin matsanancin farin ciki duba da irin yanayin ƙaunar da nake mata a zuciyata. Hakika wannan matashi ya kamu da son wannan matashiya kuma 'yar gidan gwamna, sai dai mutane da dama suna ƙaryata shi da cewa soyayya tsakani da Allah yake mata, duba da irin waɗansu bidiyoyi nashi da suka fita da kuma wasu hotuna a dangane da ita wannan yarinya da yake nuna mata so, wato 'yar gidan gwamnan Katsina, wanda abin ya ba mutane mamaki. Sai dai ita wannan yarinya ba shi kaɗai ne wanda ya fara nunawa a duniya cewa yana son ta ba, duba da yanayin yadda Allah ya mata ƙira ta kyau da kuma ga ta 'yar gidan gwamna. Kaga kenan zaka so ta, in baka so ta dan wani abu ba, dole zaka so ta dan wani abu. 'Ya'yan manya irin wayannan ba a son sa a ce wai an so su ne tsakani da Allah, dole ne ana yi wa mutum zargin waɗansu abubuwan ne da suka sa ya fara santa. Haka zalika shi ma wannan matashi asirinsa ya tonu a dangane da irin son da yake mata. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Hakika wannan matashi ya yi matuƙar bayyana soyayyarsa ga wannan budurwa kuma 'ya'yan gwamnan jihar Katsina, wanda yake nuni da cewa idan dai har ya same ta, hakika shi ya share dukkanin wata tantama ko kuma ta kula 'yan mata a rayuwarsa, wanda yake bayyana cewa hakikanin gaskiya ta kai a sota kuma ta cancanta, wanda murmushinmu ma iri ɗaya ne, komai namu iri ɗaya ne, kaga babu damar da mutum zai fito ya min wani inkari a dangane da soyayyar da nake mata. So nake mata so na tsakani da Allah ba tare da wani cece kuce ko kuma canja yanayi ba. Ni soyayya ta babu canjin wahainiya, ba wani rikirkiɗa da take yi, zuciyata ta tace ita kaɗai. Lalle wannan kalamai sun yi matuƙar tasiri a dangane da duk wanda ka yi wannan kalamai, dole ne ya sare maka. Sai dai yanzu ita dai wannan matashiya a gidan gwamnan jihar Katsina har yanzu ba a ji menene ta ce ba, ko kuma mai mahaifinta ya ce, duba da irin soyayyar da wannan matashi yake mata, wanda har wannan matashi yake alfahari a dangane da kalaman da yake bayyanawa na cewa hakika shi yana alfahari da cewa shi shahararren ɗan siyasa ne wanda kuma yake sananne, amma sai dai saboda soyayyar da yake wannan matashiyar budurwa a gidan gwamnan Katsina ya kai ya kawo da cewa ko abinci baya ci, duba da irin yanayin yadda ya sa ta a ransa, ya ba ta waje, wato dai ya killace ta a rayuwarsa. Lalle babu shakka ta kai ta kawo ga yana ganin idan ya rasa ta akwai matsala. Wannan abubuwa da ya bayyana wannan matashi sun kai sun kawo wajen ganin cewa an tausaya wa rayuwar tasa, wanda sai dai shi kuma a nasa ɓangaren gani yake yi kamar yana kiɗansa yana rawarsa ne, ita wannan matashiya kuma a gidan gwamnan jihar Katsina bata san yana yi ba, wanda yake ganin cewa zai ci gaba da son nata har lokacin da za ta fahimci irin son da yake mata, sabida shi a ganinsa yana son masu wani ƙoshin wahala ne, amma kuma baya tunanin cewa don yana son nata zai sare wai gwiwarsa ko kuma wajen nuna mata yanayin soyayya da yake mata. Ba zai wani sare ba kuma ba zai ƙasa a gwiwa ba, zai ci gaba da santa kuma zai ci gaba da gaya mata kalaman soyayya, duba da irin yanayin yadda yake tunanin cewa idan dai har bai tsaya ya bayyana mata abin da yake zuciyar tasa ba, to ba za ta san yana son ta ba. Sai dai mutane masu ƙalubalantarsa ko kaɗan ba zai hana su ba, zai bar su su ci gaba da ƙalubalantar tasu, tunda dai baki abin magana ne ba kuma a hana baki faɗan albarkacin bakin ba. Lalle babu shakka wannan matashi waɗansu suna cewa ya ɗebo ruwan dafa kansa, wasu kuma suna cewa yana soyayya don kuɗi da kuma wasu abubuwa da ya sa wa ransa ba don Allah ba. Sai dai don jin gaskiyar lamari ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci don jin wannan matashiya za ta kware mai ne, za ta so shi, za ta karɓi soyayyarsa ko kuma a'a ne zai aure ta ko a'a. Ku ci gaba da yi mai addu'a kamar yadda ya buƙata akan soyayyar tata. Ku mana kuma comment da liking akan abin da kuka fahimta.